ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا شيخ حضر لنا بهذا المحضر وتقدم تتلنا ظهر. وإن منكم إلا واردها. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba wani mutum a nan cikin halittan Allah wanda zai shiga aljanna illa wariduha, sai ya biyo ta wuta, sai ya ratse cikin wuta ko a samansa ya wuce. Wa in minkum illa wariduha, ba wani halitta wanda ba zai biyo kwata-kwata, halitta kawai kowaye sai ya biyo ta jahannamu ya tsallaka a kansa. Wasu ana musu alfarma tsallakawansu cikin tarfatu ainin za su zo tsallaka kuma. Shi kuma abin da aka ce za a tsallaka din igiya ce wanda ya fi maciji kububuwa motsi. Ai ka san kowa ba wanda ya fi maciji iya motsewa da abunan da haraka, kuma ya fi takobi kaifi wanda alhindawa ne wanda aka gyara shi, kuma ya fi igiyan auduga tsiranta. Ina ji kamar na yi hausan ko? Yawa. Saboda haka kowa kuma sai ya bi ta wurin. Akwai waɗansu in sun zo saboda haskensu wanda suke tare da shi, dama sun yi caji, batirin nasu bai mutu ba, bai wrong down ba, sun yi caji, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In sun zo wurin za su tsallaka, mala'iku sai su ta jin haushi, ku wuce da wuri da Allah, ku wuce, kai musulmi da Allah wuce, haskenka yana rage zafin wuta na, wuce da wuri, wuce da wuri, sauri sauri ka wuce, kaka tsaya anan, domin haskenka yana rage mun aikin da Allah ya sani. Sai musulmi kaga nan ya wuce da wuri. Kowa kuma gwargwadon matsayinsa wajen Allah, gwargwadon saurin wucewansa a wurin. Wani ma zai taka lafiya lau, taka lafiya lau, taka lafiya lau, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, har kusan rabi ya ƙare, har saura kaɗan kawai sai ka ga fitilan imaninsa ya mutu, sai ya fada cikin jahannam. Allah ya kiyaye mu. Allah ma ya kawo irin wannan ayan cikin Alkur'ani. Wani kuma daga farko ma bai san ma inda igiyan yake har ma zai tsallaka a wurin ba. Kai, wani ma ba zai ma bi ta wurin ba, ya bi kofan alfarma. Domin ya zo cikin hadisi an ce Sayyidina Umar shi ne farkon da za a ba littafinsa, ya bude ya karanta, ya ce alhamdulillah, dama dama ina san wannan ranar zai zo, na shirya. Duk abin da Umar ya gani a ciki kawai abu mai kyau ne, sai ya rufe ya kama hanyar aljanna. An ce shi zai fara kama, shi za a fara ma hisabi saboda ya je ya shiga aljanna. Aka ce ina Abubakar? Ya ce ya bi kofar alfarma. Kofar alfarma kuma ba a bi sai kana tare da masu alfarma. In bai haka ba, ba yanda za ka yi ka wuce. Domin wanda aka ajiye a wurin domin su gadi, su ban san uban kowa ba. Su aikinsu kawai suke yi. Wa in minkum illa wariduha. Ban san kuma yanda Malam Idrisu Ya yi ya bi wurin har ya wuce, ya je ya shiga ma, har ma an ce yanzu yana aljanna. Amma Shehu ya fasara, ya ce bi ahwalihim, al'arifuna bi ahwalihim, al'anbiya'u bi ahwalihim, wa nabiyyu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi ahwalihi. Misali guda ɗaya kawai zan iya baku domin taimako. Amma ba wai shi ne misalin ba. Zan dan buga kawai misalin saboda a gane, za a iya ganewa, a iya ganewan ba? Ya yiwu, zai yiwu a gane ɗin. Na'ibi, in ka zauna yanzu garinku, ƙauyenku can, kana tunanin gidanka wanda kake so ka gina a wurin, ko ka gina ko baka gina ba, kana abun nan, ka dan yi rufe ido kadan, ka dan rufe ido kadan, kai haka, ba ka je garin ka dawo ba?
Na je.
To, a bar wannan magana. Ma'ana, abun inda hankalin manzon Allah da halinsa da zuciyansa yake, nan ne manzon Allah yake. Inda hankalinsa da halayensa da tunaninsa ba sa nan, manzon Allah baya nan. To, wannan nan kawai zan iya tsaya daidai. In na wuce nan, zan faɗi abin da nima za a zo a kama ni, Allah ya kiyaye. Saboda komai yana da iyaka. Ka taimaka ka nuna hanyar Kano, in ka je Kawo, ka hau gada, kana gangara kan gadan, akwai gidan sojoji hannun dama. Gaban gidan sojoji akwai gidan mai Total, akwai hanya, babban hanyar nan dai shine za ka bi ka je Zaria, ka wuce Kano. Mai kwatantawa nan zai tsaya, amma ba zai ɗauke ka ba ya kai ka har Kano sannan ya ce zai dawo. A ni da na nuni, mai hankali wanda yake so ya kama hanya, ga nuni. In ka je ka shiga ƙarƙashin gada, ka shiga Kawo, ko kai hannun hagu, ka wuce wani unguwa ana ce masa Mondo, Mondo, kai ka jawo. Ni ba nan na ce maka ba, ga inda na ce maka. Ka yi gangara kan gada, ga hanyar Zaria. Allah ya samu gane. Jiya mun karanta summa lanahnu hawla jahannama wajen summa lananzi'anna min kulli shi'atin. Cikin jahannama, in mutane suka taru kafin a shiga wuta, Allah tabaraka ta'ala zai ce mala'iku su je su sunto shugabanni, su sunto shugabanni. Bai ce annabawa ba.
Na'am.
Bai ce salihai, bai ce waliyai ba, shugabanni ya ce. Shugabannin kuma ya ce min kulli shi'a, min kulli shi'atin, ma'ana jama'a jama'a. Saboda haka ka gane shi ranar tashin kiyama hisabi ya zo, Allah tabaraka ta'ala jama'a jama'a zai fara kira. In duk wanda ya tsira a wurin, daga baya ya kira salihai, daga baya ya kira mahaddatan Alkur'ani, daga baya ya kira annabawa, ƙarshe kuma ya kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowa da irin abun da zai tsira da. Saboda haka in kana jagoranci, to ka kiyaye, ka jagoranci, ka tabbatar abun nan, Ibrahim Modibo, kai ne shehin nan unguwan naku nan Kwaro, ko kai ne shehi a wurin, to ka tabbatar duk wanda ya yi laifi cikin almajiranka ko ya faɗi wani abu na shirka ko na abu, kai za a tsaye da kai, sai an yi maka tambayoyi: ya ka bari suka yi? Wallahi ni ba abun na yi musu, wallahi na yi, na yi sun ƙi. Tun da ka yi, ka yi sun ƙi, ka ƙi tun daga yanzu. Tun daga yanzu kai ƙoƙari ka nuna kai ba ruwanka da su. Su musulmai ne, ni musulmi ne, ni ɗan tarika ne, su ma 'yan tarika ne. In tarika ne, ka bar ma Shehu Tijjani, shi ya san yadda zai yi. In faila ne, la ilaha illallah, manzo Allah ya fi kowa, manzo Allah ya fi halitta, ka bar ma Shehu Ibrahim, shi ya san yadda zai ƙwace kanshi. Amma kar ka shiga rigiman da kai baka sani ba. Kuma ina jin daɗi Ibrahim Modibo nan, saboda in ina misali da shi ya fi mun na Sidi Ibrahim. In kana misali da Sidi Ibrahim, sai hankalin shi ya tashi, sai a ɗauka kamar da shi ake yi. Kun Kun fahimta ko? Saboda haka duk abin da zaka jagoranci ya kasance ka tabbatar hankalinka ya kwanta akan kake ma jagoranci, ba za su kawo maka matsala gobe ko a sa a yi ta kiranka ba saboda kai ne shugaba. In kamawa ne kuma kai za a fara kama. Summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala rahman utiyan. Summa lanahnu a'lamu billazi hum awla biha siliyan. Wa in minkum illa wariduha illa dakhilu jahannama kana ala rabbika hatman maqdiya. Hadha qada'u Allah, wannan hukunci Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa hatmuhu fala yatrukuhu. Wannan ya zama dole ne kawai, kowa sai ya bi ta kan jahannama. Lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan ayan ya sauka, kasura al-buka'u fil Madina, Madinatul Munawwara, garin manzo Allah, kowa kowa yayi kuka, mata da maza, manya da yara, tsofaffi da malamai, har ma manzon Allah ya yi kuka, saboda Allah ya ce sai kowa ya shiga wuta, sai dai wani zai shiga kawai ya fita, ko wani zai fitowa zai shigo shigo mai sauri, kafta ido, daga shigansa da fitansa ma sai bai sani ba. Amma da shiganka da fitanka ba a sani ba, nan aka shirya shi, nan duniya ba, nan za a shirya kafin a je can. In an je can ba dabara, dabara ya kare. Wal hikmatu fi zalika, hikma cikin wannan maganan, in ji mai tafsiri Shehu, fi zalika annal muslimina idza dakhalu an-nara wa lam tadurhum wa dakhalu al-jannata ba'da zalika. Su za su shiga wuta, wuta ba zai taba su ba, ba zai cuce su ba. Daga baya kuma sai su wuce su shiga aljanna. Allah ya sa muna ciki. Zalika ashaddu indahum tayaqqunan annahum najaw minan nar. Kaji ko? Wai in ji Shehu, wai musulmai in sun hango wutan jahannama suka gan shi, suka tabbata wannan jahannama ne, suka hango kuma aljanna can, sun tabbatar wannan aljanna ne, sai aka kora musulmai duk gaba ɗaya suka fada cikin wutan jahannama, suka gani, suka biyo ta jahannama, suka fito, suka shiga aljanna, nan ne za su tabbatar sun tsira ga wuta. In ba haka ba, ko aljanna suka shiga, za a ce an dan aje mu a nan da zuwa wani lokaci. Amma in suka ratsa cikin jahannama suka fita suka fada aljanna, wannan sun tabbatar su sun tsira ga wuta har abada. Alhikmatu fi zalika. Alhikmatu fi zalika. Wa aidan al-kuffaru ashaddu alaihim ru'yat al-muslimina, ashaddu alaihim ru'yat al-muslimin. Shi kafirai, su kafirai ba wani azaba wanda yafi masu tsanani lahira. Kafiri baya so ya ga wani ana ce masa wai shi musulmi ne a lahira. Haushi kawai zai bashi. Gara ma ya ga jahannam ma ya fi masa a taba shi a ce ga wani musulmi a can, baya so ya gani, can zai kalla. La tahriquhum naru, wuta bai kona su ba. Wa najatuhum ila aljannati yazdaduna hasratan. In kuma suka tsira su musulmai, suka rasa cikin jahannama, suka fita, suka sai suka shiga aljanna, zalika yakunu hasratan alaihim, sai ya kasance nadama na a gare su wanda ba a taba ganin nadama irinsa ba. Domin Shehu Ibrahim ya ce nan nadama kala uku ne ko hudu: ƙarami da tsakiya da babban gaba ɗaya, ko hudu, kala hudu. In ka tashi a garinka da safe, malam, ka tsaya ka sha kunu, sha, ina sauri, ina tafi, ana jira ni a Kano. In ka tafi Kano kai latti, baka ga wanda ka kai nema da wuri ba, ko ka neman gidan baka gan shi ba, kai ta yawo. In 12 yayi ko azahar, kace kai, wallahi da na sani na sha kunun hajiyan nan. Amma wannan Nadaman rana ɗaya ne, da nadama na rayuwa gaba ɗaya. Da nadama na biyu shine nadama na shekara. Ka san farkon ruwan nan wanda zai fara sauka, babban ruwa mai kyau wanda da shi ake shuka, ya sunansa Hausa? Senegal yana da suna, sunansa cebo. Akwai ƙananan ruwa wanda ake yi, za a ce kai malam baka je gona ba har yanzu, ai wannan ba ruwa wanda ake shukawa ba, ƙananan ruwa ne, in ka shuka ma shukan zai lalace. Eh, ruwan farko, amma babu shakka ba za a rasa suna a Hausa ba.
Ruwan bazara yake.
Wa? Kwazari? To kai kuzari kafin kwazari ya wuce ka. Kaga wannan ruwan in ya zo kuma ka ce ba shi ba ne, eh, ba shi ba ne, ƙarya ne, zan jira dai ruwa na biyu ko na uku. Aka zauna kusan sati 2 ko 3 ba a yi ruwan ba, ko an yi sake ruwa ka shuka, ba za ka samu abun nan shuka mai kyau kamar wanda suka fara shuka daga wancan ruwan ba. Amma wannan nadaman shekara ne kawai. Nadama na rayuwa gaba ɗaya shine mace mara kyau. In ka aure ta, kullum kana ce da na sani ban aure ka ba, wallahi da na sani ban aure ka ba, da na sani ban aure ka ba. Haka za ka yi, za ka yi har ranar da ka mutu. Za ka mutu, ita kawai tana gabanka. Malam, a kawo maka likita? A ba na buƙata wannan rashin lafiya ai na tafiya ne. To ita hajiya kuma ce, to to malam, Allah ya sawaka. Sai ya juya ya tafi, ya baka a wurin. Allah ya sawaka. Za ka ji haushinta har ka mutu. Eh, amma wannan nadaman na rayuwa ne kawai. Uku ko? Na huɗu shine nadama har abada, shine mutum yayi nadama ranar tashin kiyama. Allah ya kiyaye mu. Nadama rana, nadaman shekara, nadaman rayuwa, nadama ranar tashin kiyama, dukkan su wai nadama, har nadama rana ɗaya ma, Allah ya kiyaye mu. Yashmituna bihim, wanda in sun ga ana shiga aljanna, sai suna ta faɗi maganganu fata mara kyau. Saboda ranar tashin kiyama, kamar yadda Allah ya kawo cikin Alkur'ani, za a ga wani cikin aljanna, wani cikin aljanna, ai mamaki, a wannan ba shine Michael ba? A wa na ganin mala'ika sun sashi a gaba za su kai shi aljanna, ba Philip ba ko Mary? Kai, Mary ta musulunta bayan ka mutu, ka mutu shekara 40. Daga bayan Mary ta musulunta, ta zama masoyin Allah, masoyin manzo Allah, har ta zama babban mutum cikin musulunci. Kai baka sani ba. Abin da ka sani shine kafin ka mutu. Bayan ka mutu baka san komai ba. Har za ka ga wasu cikin aljanna, mutane suna mamaki, wannan mai kawo shi aljanna? Ya ce, kai ma mai kawo ka? Ai ni musulmi ne, ni ma na musulunta. Ka ce masa ba a musulunta. Eh, ana musulunta ko? To shikenan. Cikin bayin Allah za a ga wani kana ganin kamar ka fi shi ibada, kawai sai ka gan shi matsayinsa cikin aljanna ma ya fi naka, saboda ƙoƙarinsa da kuma himmansa daga baya. Saboda ƙarshe mai kyau ake nema, ƙarshe mai kyau, ba wai zafin tashi ƙarshe kuma ai sanyi. Aikin Allah baya son haka. Ana son yanda ka tashi sai ka karasa haka. Falyawma allazina amanu min al-kuffari yadhakuna. Allah tabaraka ta'ala ya ce ranan da in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna fa sawfa ta'lamun. Kafirai su suke ma suna ta mai talakawa musulmai dariya akan talakawa ne ba su da komai. Amma ranar tashin kiyama su musulmai wanda suka da lokaci ba, su za su tsaya suna ma kafirai da munafikai dariya.
Allah tabaraka ta'ala ya ce rana shine ranan wanda mutum zai ma iya wani dariya, amma ba nan cikin duniya ba. Tun kana matukan kana cikin duniya bai kai kai ma wani dariya ba. A ka yi da wuri, ka bari sai an je can. Amma nan ba a ma mutum dariya da wuri. Saboda kana dariya ma kawai abubuwan za su iya juya kuma ka zama kai ne wanda aka yi ma dariya, wancan kuma shine wanda aka yi alfahari da shi. Allah ya kiyaye mu. Ahla indahum al-insan yara aduwahu yahliku. Abun da yafi daɗi a duniya, yafi kowa armashi da kwancin hankali da zuciya, shine kaga maƙiyinka yana hallakawa, kana wurin kana gani, ba wai an baka labari ba. Haka ne kafirai za su ga musulmai ranar tashin kiyama. Zalika ahla indahum al-insanu yanju wa yara a'da'ahu fil halak. Hadha ashha ila an-nafs. Sai ya ce wannan ran mutum ba abun da yake so kamar wannan. Falihaza la budda min al-mururi bin nari. Sai shehu ya ce dole a biyo ta wuta, saboda kawai su tabbatar sun biyo, sun fita, sun shiga aljanna. Shi kai ma maƙiyinka dariya kala biyu ne, na waliyai salihai da na amawa. Shi ba'ami ya yi addu'a, Allah ya hallaka maƙiyina, Allah ya tozarta su, Allah ya hallaka su, Allah ya, kafin ya mutu ya ga maƙiyin duk sun mutu. Wannan tafiyan amawa ne, masu ƙarancin imani da jahilci. Ka san menene za ka yi maƙiyanka su yi nadama, ya kasance ka fi su, ka hau kansu, ka wuce su har abada? Ka bar maƙiyanka ya yi tsohon rai, kai ka yi ƙoƙari ka bauta ma Allah ka mutu. Kafin ka mutu ka yi aure, ka haifi 'ya'ya mahaddacin Alkur'ani, ka haifi 'ya'ya masu ilimi, ministoci da shugabannin ƙasa da gwamnoni, ka haifi 'ya'ya masu mutunci, masu ilimi. Kai da maƙiyanka, shi ma ya haifi 'ya'ya. Abun nan wanda yake maka hasada, ka mutu ka bar shi, ya ga 'ya'yanka sun tashi sun yi rawani irin na uban, sun sa kaya mai kyau, sun tashi sun tsaya kan mimbari, sun ci gaba da hutuban ubansu. Maƙiyinka ya gani, ba abin da zai iya yi. Ya rayu shekara 40 yana ganin wannan, daga baya ya mutu, ba abin da zai iya yi. Wannan shi ne ramawa. Wannan shi ne ramawa. Amma ba wai maƙiyana su mutu, to sun mutu. Mutuwan maƙiyi ma bai da amfani. Saboda mutuwan maƙiyi ba abin da yake kawowa banda kasala da koma baya. Amma matukan kana ganin maƙiyinka yana nan, yana nan ya sa maka ido, yana kallon kawai inda za ka yi kuskure ce, kun gani? Wallahi ba za ka yi bacci ba sai ka yi sallah, ka yi imani, ka tsaya, ka saya ma 'ya'yanka, ka koya musu komai, saboda ko ba saboda Allah ba, saboda kar a yi mana dariya. Ba ka ci gaba ba? Amma saboda su mutu, su mutu, su mutu. Amma kai ƙaramin mutum ne. Kai ba ƙaramin mutum ne. Ba an ce lamarinka ba inda zai je ba. Kai baka nan, amma ga 'ya'yanka sun tashi suna yi abu da ya fi naka ma. Wannan shine ka gama da maƙiyinka. Allah ya ba mu wannan. Maƙiyanmu a Badarawa da Malali da Kaduna da Najeriya duk Allah ya ba su shekara 120. Ka san abin da ya sa? Da zan ce 80 sai na ce, ni ma ina son 80 ne. Ya ba su 120. Sai me? Ba komai. Falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhakuna. Falihaza la budda min al-mururi bin nar. Haka ne dole a biyo ta wuta, hatta yashahidu ma alaihi a'da'uhum. Har ma su gani su musulmai abunda maƙiyinsu kafirai suke ciki. Wa kaifa yasiruna hum fi an-na'im al-muqimi, da yanda kuma za su yi tafiya su cikin wannan ni'ima na aljanna dawwamamme. Allah ya sa muna ciki. Walakin al-muslimina, amma musulmai, in ji Shehu, kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu an-nara illa tahillat al-qasam.
Ana tare, an zo wurin. Ka san menene tahillatul qasami? Ba Allah ya yi rantsuwa ba, ya ce wallahi sai kowa ya bi ta wuta ya shiga jahannama ko? To saboda rantsuwan Allah ne ya zama dole sai an biyo ta wuta mu fito, saboda a tabbatar da rantsuwan Allah ya yi aiki. Sai yasa ake biyo ta wuta sannan a fito a shiga jahannama, amma da ba haka ba baya buƙata. Ina fata ka to Allah maku albarka. Illa ma yahillu hadha alqasam, qasam aljalil faqat. Shi tunda shi jalilu yayi rantsuwa ya ce sai kowa ya shiga jahannama, to sai an shiga saboda rantsuwan wanda yayi. Amma ba wai in an shiga a wurin kuma cikin kaftan ido musulmai da mutanen kirki, Allah ya samu na ciki, sai mu fita gaba ɗaya. To Sayyidina Umar wanda ya fara karɓan littafinsa, wanda fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa amma man utiya kitabahu bi shimalihi. Sayyidina Umar shine farkon wanda aka ba kitabahu bi yamini. Sayyidina Umar aka ce ina Abubakar? Yace tuntun yana aljanna, ai shi ba zai biyo ta nan ba. Saniya isnaini, saniya isnaini, ya tsaya a nan yana ana auna kaya. Kai, ko airport na Abuja kaje, ba kowa ne zai bi layin aunan kaya ba. Wani yana can VIP, sai an gama sannan kira ce jirgi a your flight is ready. Ya tashi hankali, ya sha, ya kurba Nescafe guda biyu uku, ya tashi hankali ya shiga cikin jirgi. Saboda me? Saboda shi na musamman ne. Yanda aka yi a duniya haka ake a lahira, in ji Malam Bahaushe, lahira. Babban magana kuma haka yake a duniya dai ka gani. Sauran lahiran, lahiran ma da ka bi ni yanda ya kamata, shi ma zan nuna maka. A da ma'ana Allah zai nuna mashi nake son ce. Haka musulmi zai hau kan cikin jahannama zai wuce, mala'iku su ta haushi, da Allah ka wuce, hasken ka yana son ya kashe mu wuta kawai a banza, wuce mana, ba saboda kai aka kunna wannan wutan ba, tafi. Summa nunajjil ladzina taqaw. Allah tabaraka ta'ala sai ya tsira da wanda suka ji tsoron Allah. Bai ce wanda nunajji, summa nunajjil mu'minina, summa nunajjil muslimina ba, a'a, allazina taqaw, masu jin tsoron Allah. Ba da zalika yunajji Allahu man kana min ahli taqwa. Ja sai Shehu a nan, sai Shehu ya ce ja'alana Allahu wa iyyakum minhum.
Amin.
Sai Shehu ya ce Allah ya sanya ni da ku muna ciki wanda za su tsallaka su tafi can a tsallaka. Wa nazaru zalimina, sai mu bar kafirai masu shirka da kafirai fiha juziyan ala rukubi, suna nan a durkushe da gwiwansu a kofan jahannama, a durkushe haka yanda halin suke haka za a yi ta musu duka da sarka, min salsalin min hama'in masnunin, ana ta musu duka sai sun shiga jahannama. Allah ya kiyaye mu. Wa idza tutla.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما، أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Wa kam.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Su wayannan kafirai wanda Allah tabaraka ta'ala yake bayani, qala allazina kafaru lillazina amanu, sai kafirai suka ce ma masu imani a nan duniya, ayyul fariqaini ahsanu maqaman, wa'innan jama'a guda biyu, jama'an musulmai da jama'an kafirai, wani ne a cikinsu wanda ya fi matsayi, ya fi ɗaukaka, ya fi armushi wurin inda suka zaune da kayansu da kujeransu da irin abun hawansu duk gaba ɗaya? Za ka ga mafi yawan musulmai cikin talauci suke, amma za ka ga kafirai manya-manya masu kin musulunci suna cikin taro kullum, a nuna su a New York, nuna su a Belgium, a nuna su a Espanya, a nuna su a Madrid, ko ina suna taro, suna cikin abubuwa masu jin daɗi, suna cewa to ku kalle mu, ku kalli kanku, wane ne yake kama da babban mutum? Manzilan, khairu maqaman manzilan, Unzuru ila ahwal muslimin, ahwal kuffar. Al kuffar fi masakin hasana wal muslimuna masakin. Su kafirai suna cikin garuruwa da wasu wurare da gidaje masu kyau, musulmai kuma suna cikin talauci. Kuma abun mamaki, duk kuɗin da kafirai suke fanta-fanta da shi, kuɗin Makka da Madina ne, ba mai ba. To mai ɗin nan, mai albarkacin manzo Allah din shi ne kafirai suke ɗauka su karɓa, su gina gidajensu da kasuwansu, jiragen sama, su gina komai da komai. Sannan musulmai wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine annabinsu, masoyinsu, shine babansu, shine komai nasu, ya kasance suna cikin talauci saboda rashin adalci. Allah ya kiyaye mu. Wa ahsanu nadiya, ay ayyuna ahsanu majalisan, wurin zama mu 'yan majalisan namu su ne suka fi ɗaukaka ko ku, am antum, fa nahnu khairun minkum. Sai kafirai suka ce mu ai mun fi ku. Yanda Allah yake a duniya kawai haka za a yi a lahiran. Wanda yake talauci a nan duniya, in ya je lahiran ma talauci zai kawai, in ji kafirai. Mai kuɗi a nan duniya, in ya je lahiran ma zai zama mai kuɗi. Haka ne kafirai suke gani. Anna rafa'atul maqamin bil mali wal jahi, su suna ɗaukan matsayi, matsayi ne kawai mutum zai samu na gwamnati ko na aiki ko na kasuwanci da girma. Walaysa al'amru kazalik. Sai Shehu ya ce lamarin ba haka ba ne. Walaysa al'amru kazalika rif'atul maqami, shi matsayi mai ɗaukaka wajen Allah tabaraka ta'ala ba yana da bambanci, daban yake da matsayi na duniya. Mutum kuma ba Allah yana son shi, wani lokaci zai iya hada duk guda biyu. Ba wai musulmai za su rayu cikin talauci har abada ba, a cikin musulmai akwai masu jin daɗi. Ba za ku gansu ba sai kun je Makka. In kun je umra ko haji, za ku ga musulmi mai shekara 40 garin Makka yake, cikin Makka, ya kai shekara 40, wani lokaci 45 ko 50, bai taba haji ba. In zai haji, zai shiga gidansa kawai, ya yi wanka kawai, ya canja kaya, ya shiga ciki, ba zai haji ba shekara 40 zuwa 50, saboda shi ya ce bai da lokaci. Zai bari har in ya kai 60, 70, ya fara tsufa, sai ya shiga ya haji, saboda ga gida, ga gida, ga gida, ga gida. Wai ba kai ka san Allah ya ce a ga gida, ga gida, wai saboda masallacin yana kallon ƙofar gidan shi, shi ma ga gida, ga gida. Haka suke, Malam Musa, har Allah ya kawo imtihani. Yanzu dan Saudiya bai da izini ya yi haji sai ya je wajen local government, ya cika form, an rubuta, an tafi ministry, an duba ya cancanta ya yi haji ko bai cancanta ba. In an gani kamar ya cancanta, in aka dama, kasan can sarauta ne, ba demokaratiya ba, ki sarki zai iya ce kawai a mutanen Makka, wannan karan da Allah ku yi haƙuri, a bar mutanen Najeriya. Najeriya an ba su 700,000, a kara ma Najeriya 10,000, a kara ma Indonesia, a kara ma wane. Mutanen Makka, ku yi haƙuri sai badi. Kuma su yi haƙuri dole, ga gidansu, ga Kaba, amma ba su isa su je su yi haji ba. Allah ya kiyaye mu. Wa iza tutla alaihim ayatuna, duk lokacin da aka karanta musu ayoyin mu su mu'minai, alaihim tutla alaihim alal mu'minina wal kafirin, dukkan su ayatuna min alqur'ani bayyinatin wadihatin, haska masu haske wanda babu kunkunto a ciki. Qala allazina kafaru, su kafirai su ce, su gaya wa lillazina amanu, su masu imani, ayyul fariqaini nahnu am antum khairu maqamin wa ahsanu nadiya. Mu mun fi ku gidaje masu kyau, mun fi ku kaya masu kyau, mun fi ku majalisa mai kyau. Yanda aka yi haka a duniya, haka kawai za a yi a lahira. Wa ahsanu nadiya. Ahlud duniya, law kanat ad-dunya tazinu inda Allah janaha ba'udatin ma saqiya kafiran. Shi duniya da ya zama wani abu ne wanda yana da matsayi wajen Allah tabaraka ta'ala, ko ya kai fikafikan gefe ɗaya na sauro, Allah tabaraka ta'ala Zai sa kafiri ko kofi ɗaya na ruwa ba zai sha ba. Amma Allah bai ɗauke shi wani abu ba, har ma yana har fika-fikan gefen hannu hagu ko dama guda ɗaya na sauro, ka gane ko, ya fi ma daraja wajen Allah tabaraka ta'ala. Ma ba'udatan fama fawqaha. Shi nan duniya gidan kafirai ne da gidan maƙiya, lahiran kuma gidan mutanen kirki ne da masu imani. Allah tabaraka ta'ala kuma ya sanya nan duniya gidan maƙiyansa ne, lahiran kuma gidan masoyansa ne. Yanzu kuma da mu maƙiyan da masoyan duka muna cikin gida ɗaya. Amma nan duniya gidan maƙiyin Allah ne suke a nan tare da masoya, lahiran kuma gida ne na masoyan Allah tabaraka ta'ala kawai. Allah ya samu na ciki. Su kafirai duniya suke da shi, mutanen Allah kuma lahira suke da shi. Falihaza yaftakhiru abna'a duniya bi duniya. Kaga wannan dalilin sai yasa duk inda kaga dan duniya yana alfahari da duniya, saboda ai gidan ubansa ne. Sai yasa duk inda kaga mutumin kirki yana alfahari, yana addu'a Allah ya bashi dama ranar tashin kiyama ya kasance cikin wanda suka tsira, saboda lahiran shine gidansa, shine gidan masoyinsa. Wa kama ahlakna qablahum min qarnin, Allah tabaraka ta'ala ya ce da yawa cikin al'ummomi wanda suka wuce, min qarnin, al'ummomi wanda suka wuce, hum ahsanu asasan wariya, sun fi yawan kayayyaki na dukiya da na tarawa, wariyan da kuma abun kallo, riyan abun kallo, abun marmari, duka su Fir'auna ne, su Namrudu, ba abun da ba su da shi. Amma yanzu abun da suka mallaka duk gaba da suna barin duniya, ba abun da suka kai lahiran. Haka za su je lahira ba riga, ba wando, ba hula, ba rawani, ba komai. Kamar ulaika alladhina qablahum nuhliku haula aidan, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya ce na halaka wa'incan mutane, haka ma nan duniya zan halaka da duk wani kafiri ko munafiki. Qul man kana.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Allah tabaraka ta'ala yana cewa Annabi Muhammadu, qul, ka gaya wa mutanen Makka, man kana fi dalalati, duk wanda ya kasance kafiri ne, falyamdud lahu rahmanu madda, Allah tabaraka ta'ala zai ta ƙara masa shekaru da lafiya da komai, ya ƙara masa kuma samun dukiya a nan duniya. Saboda me? Saboda ƙaruwan ƙarfi da ƙaruwan lafiya da ƙaruwan dukiyan yana zuga shi har ya ɗauka kaman yadda Allah yake bashi a nan duniya, haka kuma Allah zai masa a lahira, kuma abun ba haka ba ne. Yastadillu ahlu dalalati, yana jawo batattu saboda su ga kawai kaman suna cikin gaskiya domin a samu a kama su. Fa yati muraduhum, sai ya ba su duk abin da suke so, li yadhannu annahum yuridu bihim khairan, saboda su zata kaman Allah yana son alkhairi a gare su. Wa huwa la yuridu bihim illa halakan, abin da Allah yake so da su duk gaba ɗaya babu komai ba ne sai halaka. Hatta idza rawa ma yu'aduna, har zuwa ƙarshen lokaci wanda za su ga immal azabu, ko su ga azaba a nan duniya, yaƙin Badar da yaƙin sauran yaki wanda manzo Allah ya yi, wal asri, da kuma kama su wanda aka yi, wa imma sa'atu, ko a kama su a nan duniya cikin yaki, ko ranar tashin kiyama lokaci yayi. Imma sa'atu al mustamilatu ala jahannama, ranar tashin kiyama kuma in aka magana maganan kama wane wane bai taso ba. In an ce ranar tashin kiyama, ai magana ya kare. Kar ka je kana ce za a kama wani, za a kama wani, maganan kama wani kuma bai taso ba. An je tashin kiyama, ai magana ya kare. Imma sa'atu fa sayalamuna man huwa sharru makanan. Allah tabaraka ta'ala Yace ran tashin kiyama kafirai da munafikai za su san wane ne yake da matsayi mai girma wajen Allah tabaraka ta'ala, wa adafu jundan, wane ne yake da jama'a wanda suka fi rauni, wanda ba su iya yin tasiri komai a lahira ba. Ahum amul mu'minuna, su kafirai ne da munafikai ko mu'minai wanda suka yi imani? Hum wa judduhum shaytan wal mu'minuna wa judduhum al malaikatu. Saboda su kafirai da munafikai su rundunansu bai wuce shaidan ba. Musulmai kuma da muminai rundunan nasu su ne mala'ikatu wa Jibrilu wa Mika'ilu da sauransu. Wa yazidullahu.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wa yazidullahu allazina ihtadaw. Allah zai iya ƙara maka cikin imaninka wani imani daban wanda baka taba zata ba, wanda in ka samu za ka zata baka yi taba imani ba. Misali, ba kai musulmi ba ne, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah ba? To cikin musulunci akwai wasu hanyoyi, ba zan faɗi wani suna ba, zai iya zama kowace hanya, amma akwai wata hanyoyi da wasu waliyai Allah da wasu salihai, wasu shehunai, wanda in ka bi su za su nuna maka cikin hanyar musulunci, wanda in ka shiga ka dandana za ka ga kaman ma baka taba shiga musulunci ba. Akwai wasu abubuwa, Malam Baraka, na da kai da na saka a ciki, na saka ka dandana, ka lasa ka lasa, za ka ga kawai sallah azahar da al'asar da magriba da isha'i da wazifan ma wallahi barkono ne yanzu na ɗandana zuma. Amma ka na da kai ne wannan. Allah ya baka himma. Shi ne Allah tabaraka ta'ala wa yazidullahu alladhina tadaw hudan. Allah yana ƙara imani bayan imani. Laysa alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima tu'imu idza mattaqaw, idza mattaqaw. Laysa alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima tu'imu idza mattaqaw wa amanu
ثم اتقوا وآمنوا.
Wa amanu.
ثم اتقوا.
Thumma taqaw wa ahsanu. Ba uku ba ne imani? Laysa alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilu thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Ba uku ba ne? Ashe imani kala uku ne, at-taqwa kala uku ne, al-ihsanu ma abu guda ɗaya ne. An ta'budu Allah ka annaka tara, in lam takun tarahu fa innahu yarak. Allah ya sa mu fahimta. Saboda haka wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw bil imani hudan bima yanzilu alaihim min al-ayati wal baqiyatu salihatu. Shi baqiyatu salihatu ka san menene? Raka'a guda biyu wanda zaka yi in ka shigo masallaci kafin a tada farilla. In an gama sallan farilla, raka'a biyu wanda zaka yi kafin ka bar masallaci. Bayan kafin sallan magriba babu, ba a sallah bayan sallar azhar, sai da tasbihi da zikiri kawai. Ba a sallah bayan sallar asuba sai rana ta fito. Ba a sallah in an fito za a je a yi sallan idi, sallah karama ko babba. Kar ka dame mu raka biyu, raka uku. Ka je ka zauna inda ake sallan idi, ko in liman ya tashi kai sallah. Ka a dame mu da yawan bari in raka biyu. Duk inda ka je kai bari in raka biyu. Komin yawan iyanka, komin iyayinka da son sallah, wanda sallah wanda shine ibada wanda babu irinsa, akwai inda aka hana. Banda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi wannan kam Allah ya ce kasirin kawai, ba inda aka hana zikiri. Ai in an shiga bayan gida ba a zikiri. Bayan gida ko bayan gida sai cikin gida. Bayan gida ma ana zikiri. Abinda ba a so ka daga murya la ilaha illallah, la ilaha. Wane ne yake karatu ko yana ambatan Allah cikin bayan gida? Sai a tambaya ce kai a ce a wannan bai dace ba, saboda a girmama sunan Allah. Ka gane ko? Amma billahi la ilaha illa huwa, ba za ka hana zuciyanka da ruhinka ambaton Allah ba, kana kwance kana kashi. In mutum ya gama Zai kashi mai kashewa, bismillah, ina a'udhu bika min al-khabasi ko?
Wal khaba'is.
Ha?
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Wal khaba'is. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is ba. To shi Allahumma ba sunan Allah ba? Ka fada cikin bayan gidan. A ban da wannan. To na yadda. In ka gama bayan gida, ka gama komai, baka ce ba za ka gode ba, ka ce na gode ma Allah wanda ya fidda ni daga al-khubzi wal khaba'is ba. Allahumma, shi Allahumma ba sunan Allah ba? A banda wannan, ana cewa wanda yake la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ya za ka yi ka ɓoye la ilaha illallah cikin ruhinka da zuciyanka, cikin kirjinka, kana cikin bayan gida? Duk lokacin da ka rabu da la ilaha illallah cikin tunaninka da zuciyanka da tunaninka cikin zuciyanka, ko kana bayan gida, ka fita cikin imani. A ko da haka, shi imani da ambaton Allah riga ne. Za ka shiga bayan gida ka cire imaninka da sunan Allah da zikiri da komai, ka ajiye a ƙofar toilet din. Allah ya samu biyo toilet in sake in tafi da shi. Eh mana. Amma in ba haka ba, da imaninka da zikirinka da iliminka da alkur'ani ɗinka. Naibi.
Yes.
Ya haƙuri, ka tashi, ka tashi. Kun kalli wannan? Dan Allah zan tambaye ku, amma ku faɗi gaskiya. Ku duka, kai Malam Bala, dukkan ku ba ku tabbatar Alqur'anil Karim, Alqur'an yana cikin ƙirjin wannan bawan Allah ba? Ba yana nan ba? In zai je bayan gida da shi yake zuwa? Zauna. Wani abokan matan sarki. In ka je cire shi, dogarai su zane ka. In ka bar shi ya zama abin damuwa. To, ta nan nake magana, saboda a fahimta. Shi karatu in ba a fahimta ba, zai gani kaman ya kasance kawai kaman wanda ya shaki wani abu kawai ya tafi. Amma in ka fahimta, ka ci amfanin karatu. Allah ya sa mu fahimta. Ka karanta ayin Afara'aita?
A'a.
Wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw hudan.
Wal baqi.
Wal baqiyatu salihatu. Baqiyatu salihatu su ne wayannan nafiloli wanda mutum zai yi. Nafiloli za su kai ka wani matsayi wanda farilloli ba su kai ka ba. Nafiloli za su kai ka aljannal firdausul illiyina wanda farilla bai kai ka ba, domin nafila ba tabbas, shi farilla ba tabbas ba ne Allah ya karɓa. Sallah azhar da al'asar da maghrib da isha'i ba, kai da kanka ka san ba tabbas ba ne Allah ya karɓa. Domin ayyuka gaba ɗaya guda ɗaya Allah yake karɓa. Wal baqi kulluha rafa'u darajatin. To, wanda Allah ya hadu da shi ran tashin kiyama, hadisi wanda na faɗi ta zo a masallacin sallan juma'a, ya ce, "Ka san ni?" "Eh, ban san ka ba, ni ne Rabbul Alamin." "Ah, kai ne Allah?" "Eh." "To, alhamdulillah, amma na ji daɗi yau. To, kai mutumin ina ne?" "Mutumin Kaduna, Badarawa." "Badarawa, eh. Badarawa, to na ji. Kai ne ɗan wane, ɗan wane?" "Eh." "To, masha Allah. Ka tuna wata rana a duniya na zo na ce maka ka bani loma abinci ko ka bani naira 500 in siyo shinkafa ko 1000 ko wani abu, na mika hannu, bani wani abu na zan ci ko biredi, ka ce ba za ka bani ba. Ka tuna?" Ni ce, "Na kai Rabbul Alamin, kai za ka nema wani abu a wurina wanda ban baka ba? Ai baya yiwa. Kai ne Allah fa, duk abin da ka nema ai za a baka. Za ka nema wani abu ka samu ba?" Ya ce, "Wata rana, ranar Alhamis da daddare, bayan sallar isha'i, na je gidanka ni kadai, na zo da ƙanina, na bashi a waje. Na zo da na shiga, na gaya maka ina son ka da bani ko 1000 cikin arzikin da Allah ya baka saboda in siyo shinkafa. Wallahi tun jiya iyalina da yarana, yara ƙanana ba su ci komai ba. Na mika hannu, ka mai da hannu na, kace wallahi ba zan baka ba. To ni ne.
Wannan fa hadisi ne. Allah ya ce ma ba Malam Inuwa ba, to ba Malam Inuwa ba ne, ni ne. Da ka bashi da ya mika hannuna, ba hannun Malam Inuwa ba ne, hannuna ne. Cap! Inna lillahi. Kai Malam Tijani, wani almajiri kawai ko wani gajaliya nan ya mika maka hannu, ka je ranar tashin kiyama Allah ya ce maka ba hannun jagaliyan bai, hannunsa ne.
Subhanallah.
Allah ya ke mu. Amma wannan abun in hankalinka bai tashi akan wannan ba, to kai kana jiran a ce ai wannan dan Shehu Ibrahim ne daga Kaulaha, sahibul gausu zamani, Sheikhul Islam, mai diwani, ai wannan ɗansa ne, wannan kuma jikansa ne. Ka gaisa, in ka gaishe ni na yi buka hannunka, in ka gaisa sai kai haka, alhamdulillah, Allah ya bani albarkacin ku. Ka je ranar tashin kiyama ka ji shuru. Dan jagaliya wanda ba kowa ba ne, ba kowa ba ne, ga kaya a yage, ga abun nan, shi ba kowa ba ne. Ya mika hannu, ka ce a'a, ba ka so ma ka taba hannu saboda wai watakila akwai datti. Yana ga a'a, lafiya, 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 lafiya. Ka je tashin kiyama Allah ya ce maka hannuna ne. Hattara! Sarari, sarari, buɗe hanya, sarki yana zuwa. Ka gani? Shehu Ibrahim ya ce in ka tafi cikin Allah, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka yi nisa har ka kai wani matsayi, ka ce wayyo, wayyo, na mutu, wayyo. Ka shi Allah wallahi ba a iya gane shi. In ka bi ta nan ya bullo ta nan, in ka dawo nan ya bullo ta can. Ya za a gane Allah? Wayyo, me zan yi? Shehu Ibrahim ya ce ka gane. Ashe ka gane ba a gane. Mu da bi hankali. Saboda shi duk inda ya gada kuma baka isa min asma'illahi alqudusu baya shiga wuri wanda babu sarki, assalamu baya wuri, shi mai zaman wani zaman lafiya. Duk yaƙin da aka yi a duniya shi ya sauka na. Saboda haka shi Allah tabaraka ta'ala in ka san shi, ba abun da zai tsaka tsira cikin halalan Allah bai da ladabi da biyayya. Ladabi tan. In ka yi ladabi bukatanka ya biya, ko aikinka bai kai ba, ladabin zai kara saka. Ka zama fitsararre, ba inda za ka je, kowaye ubanka. Wal baqiyatu salihatu. Wata mace ta ɗauka wata kanwa ta sace cikin gida, bata bata abinci ba har kanwan ta mutu. Allah ya ce mala'iku, ɗauka wannan matan ku jefa shi a jahannama. Wani mutum bai taba aikin alheri, dan fashi ne ma, ya zo kawai ya ga kare bai sha ruwa ba, sai ya ce kai malam kare, kai ka za ce kare na Allah. Eh, wai zai mai kare wulakanci, wai kare na Allah. Dama haka ne dan adam. Ka in ka ga mutum ya yage, ya yi zabzabi, yunwa ya yi mai yawa, labensa ya bushe, kayansa ya lalace, bai da komai, bai da kowa, yunwa yake je. Ka Malam Inuwa, bawan Allah. Ko ba haka kuke cewa ba? Kaninku da Allah. Eh, wai shine bawan Allah. Saboda mai? Saboda ya wahala. In kuma an gan shi ya ɗauka jeep, jeep, jeep sun zo, ya sauka yana gyara riga, yana ga katon rawani ya tsaya yana, ana ce shek, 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 ya shiga ne wai shi kaman shi ne wani abu. A dai kiyaye. Allah zai iya billowa inda ba a zata. A dai kiyaye. Baqiyatu salihatu, wa'innan nafilolin sallah, Malam Naibi.
Yes.
Sallah.
Na'am.
Ina aka kai sallah? Ba mala'iku za su ɗauka sallan, kai sallah azhar. Mun yi al'asar yanzu.
Na'am.
In muka yi magriba, nan ne masu duty da daddare za su zo su hadu masu duty da rana, mala'iku.
Na'am. Na'am.
Hudu su zo su zauna, hudu su tafi ko?
Na'am.
Wani in aka karba sallah, wa zai a kaiwa?
Ba mala'iku Jibrilu ba?
Na'am.
Shi ma ya je ya sa cikin takarda ya buɗe ma Allah tabaraka ta'ala wannan shafinka, littafinka, wanda sai ya ce komai ya daidai, ce komai ya daidai, shikenan sai a rufe. Ga mala'iku, ga Jibrilu, ga kuma Jibrilu zai kai ma Allah. Farilla, farilla, malam naibi.
Na'am.
Shi salati ga manzan Allah farilla ne? Ba farilla ba ne, nafila ne. Amma Allah ya ce in ka yi, babu Jibrilu, babu mala'ik, ba kowa, kana yi, ni Allah zan zo in karɓa da kaina, in zo in aje. Na gani. Allah ya kiyaye mu da rashin fahimta. In mutum bai fahimta ba, farilloli, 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 amma wata nafila ta fi wani farilla. Ka san me?
Na'am.
Yanzu ba kai ne ka koya mu Alkur'ani, ka koya mu Alkur'ani, na haddace Alkur'ani, Alkur'ani Allah nan yana kirjina. Kai malam ka bani, na samu ilimin hadisi, ka samu komai, ni ma kai ma ubana ne. Wancan wanda ya haife ni ubana ne a zahiri, kai ubana ne na batini.
Na'am.
In ka yi ma ubanka na zahiri hidima, shi ma ka san wajibi ne.
Na'am.
Shi malam kai ma hidima ba wajibi ba ne, amma fa a iya samu wani abu wajen malam wanda ba uba na gaskiya ba, sunna na kai, ba farilla ba ne, ba shi ya haife ka ba, malam ba, a iya samu fadala a nan duniya da lahira wanda uban da ya haife ka ba zai iya baka ba. Kaga hidima ma iyaye wajibi ne, hidima ma malam sunna ne, nafila ne. To wani nafila ya fi ƙarfin wani farilla. Allah ya sa mun gane. Wal baqiyatu salihatu hiya ta'atu tabqa li sahibiha. Shine ayyuka wanda yake zaune, yake tafiya tare da mai shi. Tare da mai shi.
Na'am.
Kai sallar azhar jiya?
Na'am.
Kai al'asar jiya?
Na'am.
Kai magariba?
Na'am.
Kai lazumi? Kai sallar isha'i ko?
Na'am.
To washe gari yau asuba kai sallah?
Na'am.
Sallar asuba?
Na'am.
Kai sallan kuma yau azhar, al'asar ma kai.
Na'am.
To wannan farilloli wanda kai, duk inda ka wuce za a ce ga malam kawai, ga malam ya wuce. Wa'innan farilloli zai wahala a yabe ka da shi.
Na'am.
Wa'innan nafilolin, ba da shinkafa, shinkafa, ba da man gyaɗa, ba da kuɗin cefane, su ne kwalliya.
Na'am. Na'am.
Sallah shi ne riga. Shi baqiyatu salihat ɗin nan, wa'innan nafilolin shi ne kwalliya wanda zaka wuce kace kai, ai na'ibi yau yayi wanka. Wani wanka, wankan da kai shekaran jiya da jiya da yau duk ɗaya ne. Ka san abun da ka rataya bayan wa'innan shine kwalliyarka, shine baqiyatu salihat. Allah ya samu gane. Khairun inda rabbika, khairun inda rabbika. Baqiyatu salihatu Khairun inda rabbika sawaban, lada, wa khairun maradan, ma yardu ilayhi wa yarji'u bi khilafi a'malil kuffari.
khairun.
Shine abun da mutum zai alfahari da shi in ya aikata shi, aikin ya koma a gare shi, ya masa amfani nan duniya da kuma gobe lahira. Wal khairiyatu huna fi muqabalati qawlihim ayyul fariqaini. Abunda Allah ya kaso ya nuna a nan kawai, khairun ya fi ba kafirai sun ce ahsanu maqaman ba?
Na'am.
Wa ahsanu nadiyan ba?
Na'am.
Sai Allah tabaraka ta'ala yayi magana, maganganu masu yawa, imma sa'atu wa imma al'azab wa imma sa'atu fa sayalamuna man huwa sharru makan wa a'tabu jiddan wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw hudan wal baqiyatu salihatu khairun. Sai yanzu ne sai Allah ya amsa yace baqiyatu salihi bayan farilloli. Ba ana ganin kamar ahlus sunna wanda ya riƙe sunna da kyau, ya rayu yana jin sunna a zuciyar shi, jikin shi yana rawa. Ka gane ko? Saboda shi sunna ne yake yi, sunna kawai. Ka gane ko? To shi sunna Zai iya baka abun da farilla bai baka ba. Shi kuma nafila zai iya baka abun da sunna bai baka ba. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, manzo Allah ya tambaye, sai Umar ya je ya kawo akwati guda huɗu, duk zinari kuɗi. Shine Sayyidina Umar akwati huɗu yake da shi, ya kawo akwati biyu. Ce manzo Allah, ga 8,000 nake da shi, ga 4,000, 4,000n kuma zan bari a gida saboda ina da iyali. Ya zara manzo Allah ido, ina da iyali, ina da iyali. Sayyidina Umar ya, Sayyidina Babakar ya zo ya ce 8,000 nake da shi, duk da ayana da matana da kuma yata Aisha da duk abin da mallaka na ba Annabi Muhammadu. Shehu Ibrahim ya ce da ba kyau manzo Allah zai hana shi, saboda manzo Allah baya kallon abu mara kyau yayi shiru. Amma manzo Allah bai hana shi ba. To nan ne almaratibu wajen hidima. Wanda ya fika hidima ya fika wajen Allah, wanda bai da hidima ya ajiye kayansa, Allah wadai. Innal ladhina khadamu yanalu muradum sa'adar malu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، الحمد لله.
آمين آمين آمين.
الحمد لله.